To fa, Malama Juwairiya ta shiga hannun G-Fresh. 'Yan ta'adda sun yi garkuwa da babban ɗan siyasa a jihar Kano. Masu iya magana sukan ce, hanyar jirgi daban ta mota daban, wato dai hanyar G-Fresh daban, hanyar Malama Juwairiya daban. To sai dai yanzu da alama hanya mai haɗin zumuntar dole ta haɗa su, inda G-Fresh ya ɗauko wata magana ta Malama Juwairiyan ya wallafa maganar akan shafinsa na TikTok, sannan ya ba wa Malama Juwairiyar amsa, inda ake ganin kalaman da G-Fresh ya yi akan Malama Juwairiyan zai iya matuƙar ɓata mata rai. Ita dai Malama Juwairiya, duk wanda ya santa, ya santa a matsayin malama mai karantar da addini, amma sai dai karantarwarta ta fi karkata akan mata 'yan uwanta. Duk da hakan ma kuma karantarwarta ta fi karkata akan abin da ya shafi mu'amala aure tsakanin mata da mazajensu, inda Malama Juwairiyan take karanto al'amuran aure tsakanin namiji da mace ɓaro-ɓaro ba tare da wani sakaye-sakaye ko kuma lulluɓe-lulluɓe ba. Wannan ne kuma ya sa Malama Juwairiya take yawan samun matsala da ƙalubale a gurin malamai 'yan uwanta, amma mafi akasari malamai maza, inda suke sukarta, suke caccakarta, suke aika mata zafafan saƙonni akan cewa abin da take karantarwa karuwanci ne kawai da iskanci da kuma tsantsar rashin kunya. Don haka yawancin malamai maza ba sa tare da ita, ba kuma sa goyon bayanta.
Muna ganin masu wa'azi na bulla a social media iri-iri daga cikin mata, amma ko waɗanda gaskiya da wa'azin su gara babu shi. Maganan gaskiya kenan, kuma sai mun faɗa gaskiya, ko ba za ta yi daɗi ba za mu faɗi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mace in za ta yi wa'azi ya kamata akwai kamala tare da ita, ya kamata akwai natsuwar da za a gane tamshi ala istihya. Haka Allah ya bi mata na ƙwarai, suna tafiya da magana ne cikin kunya da kamun kai da ladabi, ba da hauragiya ba. Wannan ba ɗabi'an mace ba ne ta ƙwarai. An fahimci wannan? Manzo sallallahu alaihi wasallam fa, mun karanta da ku a cikin buguya, mun karanta sai dai kun manta. Hadisi ne yana cikin Sahih Muslim. An tashi masallaci ne fa, mata suka biyo hanya, kun tuna? Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ɗabi'ansa in ya idar da sallah yakan dan zauna saboda mata su shige lungu da gidajensu, dan da ya miƙe maza ma tashi za su. Amma yana zaune galibi mazan ba su iya tashin yana zaune, to sai ya dan zauna saboda mata su samu su dan yi nisa kafin maza su fito. To shine fa Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi masallaci kawai wani dalili yasa ya fito, ma'ana ranar bai jima yadda ya saba ba, kawai sai ga mata a tsakiyar hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi, mace a tsakiyar hanya? Yace mata gefe ne naku. Ɗaya daga cikin mahatul muminin ta ce wallahi ko hanya ba kowa sai kaga ɗayan mu tana tafiya har katanga na riƙe hijabinta saboda tsaban kauce ma tsakiyar hanya tun daga ran da annabi ya magana. Ke kuma kin tsaya kina maza fa ba za su mai da mu bayi suna tauye. To annabi ya ce ku kauce, in ke kin isa ki hayo hanya. Annabi cewa ku kauce. Ba yanda za a yi mace ta daraja in ba ta ƙarƙashin wani namiji. Ku riƙe wannan. Duk ɗaukakar da mace za ta samu idan dai wani ko ɗan cikinta ne baya cikin wanda za su yi controlling ɗinta, to tana da damuwa.
Wa'azin da ki ji labarin zina a wani gari, ki zo ki kafa kyamara a kunna miki, ki ba da labarin zinan yadda aka yi shi, kina ya mace. Waye ya taɓa yin wannan wa'azin? Ka duba ka ga kaf Qur'ani daga Bakara har Nasi, babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta zina yadda ake yi shi turmi da taɓarya, ya ce wai yana wai Allah madaukakin sarki wai yana nisanta mutane da wannan. A'a, wallahi babu wannan. Daga Bakara har Nasi babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta masu liwadi yadda suke liwadi, babu shi. Sai dai a faɗi kawai abu mene alfasha. Wannan shine karatun da muke so ku zo ku zaunar da ita, ko malaman da kuka daure mata gindi take irin wannan karatun. Daga Bakara har Nasi ƙalubale zuwa ga malaman da suke ganin abin da take daidai ne. Ku kawo ayan da Allah madaukakin sarki ya siffanta zina ga yanda ake yin sa turmi da taɓarya, kuma gashi Allah madaukakin sarki yake yin wa'azi akan sa saboda mutane kan su je su yi. Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa baya siffanta barna a haka, baya siffanta barna a haka. Ki ji labarin wata yarinya 'Yan makaranta ne da su da ita da yayanta. Yayanta tunna mata kwakule, ya zo ya mata ciki. Ki zo ki ɗauko, ki kafa kujera, ki sanar da mata. Yaranmu suna zaune a makaranta ba su san kwakule ba, sun ji a bakinki, kin koya musu. Yanzu matan da suke zaune a cikin gida ba su san hanyar da za su yi su koma suna bin bokaye ba. Ke ki zo ki zauna ki yaɗa labarin wance ta je gidan bokawa ne, an haɗa da hailan wance, an samo gashin wance, an yi kaza, an haɗa. Babu wani wa'azi wanda ba ta isar da sako na barna. Shi yasa ni nace ina zargin aikin Yahudawa take yi, ba wa'azi take yi ba, aiki take wa Yahudawa. Wallahi summa tallahi, wallahi ba ni da wani manufa a kanta da ya wuce ta gyara. Ko ba ita kadai ba, wallahi Allah shine shaida, akwai ɗaya daga cikin mata a garin nan wanda take karanta littafi na Hausa a gidan rediyo. Na taɓa kalubalantarta a wani taro da na ganta. Na ce mata, "Ke ce wance mai karanta littafi?" Ta ce eh. Na ce, "To ki ji tsoron Allah." Allah shi ne shaida. Taro ne aka je na abin nan na ɗalibai, ta zo wajen taron, sun zo ɗauka. Na ganta, ta ce ita ce take karanta littafi a gidan rediyon nan. Na ce, "To ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Alal aƙalli an shafe kusan shekara guda ba ku da aiki a gidan rediyo, kuna karanta littafi wa mata, sai littafin da duk kuka ɗauko akwai ishara a cikin gidan boka a ciki. An je an yi tsafi ma wance, wance an mata tsafi ta haukace, wance an raba ta da mijinta, wance an je gidan boka." Na ce, "Wallahi ki ji tsoron Allah, wallahi tallahi Allah zai tambaye ki akan wannan. Matanmu suna zaune a cikin gida suna bin shirin da kuke yi a gidan rediyo, minti 15 za su zauna su saurara, amma ba ku da aiki sai dai ku ɗauko littafin da yake ishara akan koyar da zuwa gidan boka. Wallahi Allah zai tambaye ki akan wannan, kuma za ki je ki bayani."
To amma ita ma Malama Juwairiyan ta aika wa malamai raddi akan abin da suke faɗa a kanta, inda ta ce koyawa mata yadda za su yi rayuwa da koyawa mata yadda za su yi mu'amalar aure shine iskanci? To in dai har wannan ne iskanci, to ku sani yanzu ma ta fara, kuma ba wanda ya isa ya dakatar da ita ko ya hana ta akan tsarin da take bi na karantarwarta.
Koya wa yara tsarki, koya wa mata tsarki, ku lura da kansu shine iskanci, yanzu na fara iskanci.
Kowa san da cewa Malama Zuriya tare tana koyo da mata al'amuran yau da kullum. Wasu suna ganin da cewa ya kamata tana saya wasu kalmomin kafin ta faɗe su. Ni kai na kusan malamai sama da uku suna magana akan Malama Juwairiya. Ba ma iyaka malamai, akwai mutanen da suke ganin da cewa ya kamata ta dinga tattausa lafazanta wajen tura wa'azinta. Akwai wanda kuma suke ganin cewa no, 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 wani lokacin fa ana wa'azi fa ka faɗa abin yadda yake, kuma ma abin da take faɗa din yana faruwa, ba wai kira take akan ta ba. Dan haka ba sa ganin wani laifi a cikin wa'azin Malama Juwairiya. Kawai dai an san malam Bahaushe ko in ce Hausa Fulani da kunya. Idan an saka ya din ma ba a yi laifi ba.
To yanzu dai raddin da ake mayarwa Malama Juwairiya ya tashi daga kan malamai ya koma gurin irin su G-Fresh, inda G-Fresh ya ɗauko wani wa'azin Malama Juwairiyan wanda ta fito a fusace tana magana akan maza, tana gaya wa mata cewa su sani maza fa ba su da amana, maza ba su da amana, maza ba ababen yarda ba ne. Inda G-Fresh akan wannan magana ta Malama Juwairiya ya ba ta amsa ta tsokana da zolaya, wanda wasu ma ke ganin a cikin kalaman G-Fresh ɗin akwai wulaƙanci da reni zuwa ga Malama Juwairiya.
Maza ba su da amana. Maza ba su da amana, ki riƙe wannan, ba su da amana. Kuma ki sani duk wanda zai taba ki ya miki wasa da jikinki, ki tuna cewa akwai amanan Allah a kanki, za ki tsaya a gaban Ubangiji. Ballantana ki ɗauki.
Hajiya Juwairiya tana ta soki burutsu. Eh, Hajiya Juwairiya, aikin yi mantuwa ai. Ai baki ce amma maza ba su da amana, amma banda Kano State Material G Fresh Alamin. Me isa baki faɗa haka ba? Yanzu duk amana da nabi ke nuna muku. Yanzu dan Allah Hajiya Juriya so ke mu kashe kanmu. Yanzu dan Allah dan Annabi Hajiya Juriya. A comment section ma na ga wasu mata da yawa suna cewa wai Hajiya Juriya wai mijinta ne bata mata rai. Hayya hayya. Wai shi ne kawai. Wasu mata da yawa suna cewa Hajiya Juriya fa mijinta ne ba ta wuta. Allah ya ƙara miki lafiya, Hajiya Juriya. Ni ba tsokana nake da yawa ba, a yi haƙuri, amma dan Allah duk ƙoƙarin da nake, Hajiya Juriya, dan Allah.
Ni da wannan dan ki ne ni. Ina dan ki dan Allah dan Annabi, Hajiya Juriya. Wani yanzu fa naman zabo, fresh naman zabo fa. Zabo takwas aka yanka a gidana fa yau. Ki ce min wai ban da amana, Hajiya Juriya? Ƴaƴan itatuwa su inibi ne, su grapes ne, su wallahi wasu ƴaƴan inibin ma, wasu ƴaƴan itatuwan a gidana ga su nan birjik. Kin gane, nama in ya kwana 3 a gidana ba a ci, amma duk da haka duk wannan jarabar ƙoƙarin da nake yi, na yake yi wa iyalina, Hajiya Juriya, ki je kina cewa ki tara mata kina gaya musu wai ba mu da amana ga baki ɗayan mu. Haba, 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 Hajiya Juriya, wallahi maza na mugun ƙoƙari, kuma ku mata ku aure yake favoring fiye da mu. Ku aure yake favoring saboda mu kawai maza mu respect muke so. Maza respect muke so saboda mu maza mun marke ne, kawai na za mu iya marke, kawai na za mu iya marke, ba kan marke muke aure ba yau, kawai saboda ibada ne, saboda wannan ɗan respect ɗin da ake bamu shine kawai. Amma ba haka ba, tuni ma da je in bi wani restaurant su ce in ci take away ɗina na 6,000 ko na 5,000, in sha kwana, in miƙe, ci gaba da tafiya. Amma saboda respect da mutuncin aure da shi auren ya fi mutum gwanda ya auren da a ce ba shi da auren, kun gane? Amma wallahi tallahi maza ƙoƙarin mata suna amfanan aure ne kashi 80 cikin 100, maza suna amfana kashi 20 zuwa kashi 25. Shine gaskiyar magana.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani babban ɗan siyasa mai ƙarfin faɗa a ji a jihar Kano. Wasu 'yan bindiga sun kai mummunan hari gidan sakataren ƙaramar hukumar Kibiya da ke jihar Kano, inda suka samu suka kutsa cikin gidan suka kuma sace shi a gaban iyalansa, suna ji suna gani. Wannan al'amari mara daɗi dai ya faru ne a ranar Juma'a da daddare wajen misalin ƙarfe 1 na daren, lokacin da 'yan bindigar suka kutsa har cikin gidan sakataren suka ɗauke shi a daidai lokacin da yake kwance a gidan nasa yana bacci. Rahotanni sun ce lokacin da 'yan bindigar suka shiga gidan, sun tarar da ɗan sakataren yana kwance yana bacci a zauren gidan, yayin da ƙofar da za a shiga gidan take a kulle. Sai 'yan bindigar suka tilasta wa ɗan nasa ya ƙwanƙwasa ƙofar. Da mahaifin nasu, wato sakataren, ya ce wane ne ke buga ƙofa, sai ɗan nasa ya ce shi ne, a buɗe masa ya shigo, cikinsa ne ke masa ciwo. Yana buɗe ƙofar kuwa, 'yan bindigar suka samu suka damƙe shi, suka haɗa kuma da shi da ɗan nasa suka tafi da su, wanda daga bisani sai suka sako ɗan amma suka tafi da mahaifin. A daidai kuma lokacin ne jami'an tsaro suka kai agaji a gurin, sai dai tuni 'yan ta'addan sun riga sun tafi da sakataren kafin jami'an tsaron su dira a gurin.